Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron dan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron dan adam na Nigcomsat da ke lamba 12589, har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana kuma zuwa muku a gidan rediyo ke nan babban birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos da kuma Kalif FM da ke Sokoto. Sannan shirin yana zuwa muku a Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai kuma Bayawure FM da ke Yawuri. Sannan shirin na Wutar Daji kuwa shiri ne da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma cin hanci da rashawa a Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya, domin yin sharshi don sanin irin nasarori da ƙalubale da ake samu wurin yaƙi da ta'addanci da kuma yaƙi da rashawa a ƙasa da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. A yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahiru jagoranta, za mu fara ne da tattaunawa a game da irin illoli da miyagun ƙwayoyi ke haddasawa ga jihohin arewacin Najeriya. Sannan za kuma mu tattauna kan batun zaɓen cike gurbi da aka yi a ranar Asabar ɗin da ta gabata, don sanin ko 'yan Najeriya sun koyi darasi ga sha'anin wannan zaɓen kuwa. Sannan ita kuwa hukumar EFCC ta ce ta samu nasara ne wajen kwato kuɗi da suka kai kimanin sama da naira miliyan 3,000 da kuma sama da dala biliyan 10 daga wasu tsaffin shugabannin ma'aikatan kamfanin man fetur na Najeriya waɗanda suka yi murabus, waɗanda kuma ake kyautata cewa sun wawure ne da sunan haɗa baki da 'yan kwangila don gyaran matatar mai da ke Fatakwal, Kaduna da kuma Warri. A yau a cikin shirin na Wutar Dajin kuwa muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan akwai Zubairu Idris Abdulrahuf, shugaban gidan rediyon Prestige FM da ke Minna. A kusa da shi kuma akwai Dahiru Hassan Kera, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. To kamun da mu cikin shirin, anan nake cewa kasance tare da mu domin jin matashin shirin namu na yau. Sha da kuma mu'amala da miyagun ƙwayoyi a Najeriya ya zame wata babbar annoba wadda ta ci ta cinyewa, kuma ko da yaushe take kawo koma baya ta fannoni da dama, wanda yanzu haka dai tamkar wutar daji ce a sassa daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. Duk kuwa da irin matakai da hukumomi da kuma sauran masu ruwa da tsaki suke ɗauka domin ganin an daƙile sha da kuma mu'amala da miyagun ƙwayoyi, har yanzu dai ta wani ɓangaren za a yi cewa kwalliya dai bata biya kuɗin sabulu ba. Domin kuwa ko ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da sha da kuma mu'amala da miyagun ƙwayoyi ya tabbatar da cewa shan miyagun ƙwayoyi dai yana taka muhimmiyar gudunmawa wajen lalata tarbiyya da kuma janyo tashin hankali har ma da kawo koma baya a fannoni daban-daban wajen ci gaban al'umma, wanda ofishin ya rawaito cewa sama da kimanin mutane miliyan 31 ne suke mu'amala da miyagun ƙwayoyi a Najeriya, wanda hakan ya sa Najeriya ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe da suka fi mu'amala da miyagun ƙwayoyi a duniya. Sa'annan kuma Najeriya ta yi fice a nahiyar Afirka. Duk kuwa da irin matakai da hukumar nan da ke yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi take yi, wato NDLEA, wajen ganin an daƙile yaɗuwa da kuma mu'amala da miyagun ƙwayoyi a ƙasa, har yanzu dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Sai dai ta wani fannin dai za a yaba wa hukumar ne sakamakon irin aikin da take dare da rana wajen ganin cewa ta yaƙi shan miyagun ƙwayoyi da kuma mu'amala da ita a cikin ƙasa Najeriya. Wani ne ya sa a kodayaushe hukumar take ƙoƙari domin haɗa gwiwa da sauran hukumomi da kuma ɓangarori har ma da al'umma daban-daban da kuma sarakunan al'umma da ƙungiyoyin matasa domin ganin an yi aiki kafaɗa da kafaɗa ta yadda za a daƙile yaɗuwa da kuma mu'amala da miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Sakamakon la'akari da irin illoli da miyagun ƙwayoyi ke haddasawa wajen ci gaban tattalin arziki da kuma al'umma baki ɗaya. Rahoton ya tabbatar da cewa mafi akasarin matasa su ne aka samu waɗanda suka fi mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Sai dai kuma wata babbar matsalar idda shan miyagun ƙwayoyi ya ci gaba da faɗaɗa daga cikin matasa har ma da mata da kuma matan aure a gidaje daban-daban, musamman ma da ke sassa a faɗin ƙasar nan. Wannan dai ya zama wata babbar ƙalubale ne wanda ke buƙatar haiki na haɗin gwiwa domin tabbatar da ganin an daƙile mu'amala da kuma shan miyagun ƙwayoyi a ƙasar mu Najeriya. To madalla, yanzu kuma bari mu je ga jin ta bakin wasu 'yan Najeriya don sanin wani irin illoli ne shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ke haddasawa a cikin al'ummar ƙasa.
To, wannan abu ne wanda ya damu al'umma gabaki ɗaya, kuma abin da zai maka takaici, Hausawa suna cewa wai da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ni abin da nake ba wa shawara cewa lallai manya su ya kamata su koyar da na ƙasa da su. Ma'ana, idan babba yana yin abin da bai dace ba, ƙarami zai dinga yi. Abin da nake nufi kuma, lallai akwai illa. Za ka ga yana hana rashin karatu, Gashi nan zaka ga wasu yaran ma sun haukace, zaka ga mutum yana tunani abu mara kyau, ko wa wani ƙwace, ko ya tare wani, duk makamancin haka.
Eh, gaskiya dai wannan abu ne wanda ba shi da amfani, ko ba haka ba ne? Abu ne za a ce wanda ba shi da amfani, kuma abu ne wanda yanzu ya yi yawa ko ina. Abin da ake fama da shi kenan na shaye-shaye da shan ƙwayoyi.
Yes, abin da yake haddasa shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi yana ɗaya daga cikin da rashin tarbiyya da kuma rashin bawa matasa aikin yi. Yana ɗaya daga cikin abin da ka sa matasa su faɗa halin na shaye-shaye.
Illar shan miyagun ƙwayoyi, ina ganin ba wai wani abu ne a ɓoye, abu ne a bayyane wanda yake mu matsayinmu na al'umma muna ganin shi a fili. Na farko, za ka ga wanda suke wannan shaye-shayen, yana da wahala ka ga sun ma kansu wani abun amfani. Za ka gansu sun lalace. Bayan haka kuma za ka ga sun zama lalura a cikin al'umma ta ɓangaren wato ci gaba. Za ka ga wasu suna can suna harkan ci gaba, su kuma suna nan sun mai da hankalinsu kan lalacewa da wasu abun da bai kamata ba, musamman matasa.
Wannan dai babban illa ce abin da yake kawa. Ni abin da nake ba 'yan uwa, musamman 'yan uwana 'yan Najeriya, wannan abun ba abu ne mai kyau ba, musamman ma inda za a duba farkon kakanninmu da iyayenmu da sauran duk wanda ya tashi da shaye-shaye, zaka gan shi daban yake da sauran mutane. Shaye-shaye zai iya jawo ka kai komai. Ko kai baka sata, shaye-shaye zai iya saka sata. Ko baka neman mata, zai iya saka ka nemi mata. Ko da kan ana ganin ka da mutunci, muddin kana shaye-shaye za a maka kallon wanda bai da mutunci a idon mutane. To ni shawaran da nake so in ba 'yan uwana, musamman ma 'yan Najeriya, ya kamata abin da ya kamata mu yi taka tsantsan da bari wa'annan abubuwan. Duk wanda ya ga ɗan uwan shi ko ɗan shi ko wani shi yake wannan abun, to yayi ƙoƙarin hana shi, yayi ƙoƙarin dakatar da shi. To kaga abun da ya kamata a yi kenan. Abu ne ba mai kyau ba. Ko a constitution ɗin Najeriya ba abu ne mai kyau ba, ko a addinance ma ba abu ne mai kyau ba. To kaga a cikin mutane ba zai fidda ka, to me amfanin yin shi?
Gaskiya illarta tana da yawa, saboda mafi yawanci duk wasu ta'addanci da ake a wannan ƙasa Najeriya tana fara da waɗanda suke shan miyagun ƙwayoyi. Saboda duk wani abin da za a yi shi a wannan ƙasa na Najeriya, in ka bincika, mafi yawanci mutum a buge yake. Yanzu abin da muke facing a wannan ƙasa Najeriya, matasa 'yan shekara 14 zuwa dai sama suna sai da ƙwaya. Kuma me ke kawo wannan abun? Na farko rashin tarbiyya, na biyu kuma rashin abin yi a ƙasa shi ke kawo irin wannan. Kuma matuƙar in dai ka je ka samu kanka a cikin waɗanda suke shaye-shaye, to wallahi tallahi ran da baka da kuɗi, to za ka iya zuwa ka yi sata saboda ka samu ka sayi abubuwan ƙwaya. Saboda ita wannan abin larura in ka samu kanka a ciki, sai dai kawai dai mutum kawai ya ce la haula wala quwwata illa billahi.
Ƙwaya dai ba ma musulmin ba, ko kowane ɗa dai a Nigeria yanzu abun yana ba mu babban matsala. Don ni ko ni da nake tsaye a gabanka yanzu, in dai a ce maganan gwamnati ma, anguwan da nake zama yau, da gwamnati suna so su hana shan ƙwaya, da za su yi wani abu babba a kai. Because ni da nake magana da kai yau, in ka sa ni a gaba, akwai inda zan kai ma'aikata yau a nuna musu layi da rana da ba dare ba rana ƙwaya yara suke sayarwa. Kuma za ka samu yara wanda ba su kai shekara 15 ba, 18 ba, suna nan suna harkan ƙwaya tsakiyan kai. A unguwarmu akwai yaran da yanzu ma sun gani, su ba su ma su gani ma. Because in na gan su ina musu magana. So sai na fara zama wayansu ma kaman ina takura rayuwansu ne. To kaga dai abun gaskiya ya zama mana wani abu. Kuma za ga yara kanana yanzu sun sha kwayansu a cikin anguwa da rana, sai a kwaci waya, a kwaci jaka wurin mata.
And shaye-shaye generally yana da side effect. Drug Association always warn da cewa a rage shaye-shaye, yana kawo tabuwar ƙwaƙwalwa, yana kawo different sicknesses. Kuma ka gani in youth na matasan yanzu, The more in suka sa shaye-shaye a gaba, ba zai barka ka achieving goal ɗinka ba. Yawwa, ba za a kalle ka da daraja ba. Sannan abin da ya kamata ka yi a youth, za ka gani you are losing focus. Sai ka kai wani certain age ka zo kana regretting. Ka bi ka zama liability ma iyayenka, ka zama liability ma neighbors ɗinka, ka zama liability ma 'yan anguwa. Yawwa. To illar wannan abun, it goes beyond rashin lafiya da tabuwa, reputation ɗinka ma is at stake. So ni yanzu advice da zan ba ma matasan yanzu, in order to build nation that gobe ‘ya'yanmu za su tashi kuma su yi fahariya da mu da cewa yes, iyayenmu sun tashi kuma sun bi hanya mai kyau kuma sun yi abin da ya kamata, and yanzu we are enjoying from wahalan da su sun sha. Ba abin da za ka zo gobe ka haifi yara suna "Allah ya tsine mu babanmu, Allah ya", kawai suna zage-zage. So dan Allah, dan Allah, matasan Najeriya, mu yi hankali da shan drugs da kuma miyagun ƙwayoyika.
Gwamnati tana iya ƙoƙarinta don ganin ta magance akan wannan matsalar, ko ba haka ba ne? To matasa dai su ne za a ce dai sai a hankali, Allah dai ya kiyaye.
To ni dai shawaran da nake so na ba 'yan uwana matasa, Kiristoci da Musulmai duka, ya kamata a kiyaye, a kiyaye da shaye-shaye. Ba abu ne mai kyau, yadda na faɗa a baya kenan. Shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba. To zai fidda ka cikin mutane ma. Ko da ana kallon ka da mutunci, yanzu za a maka kallo wanda ba mai mutunci ba ne. To ni shawaran da nake ba 'yan uwana, musamman ma mu matasan, a matasan mu, musamman ma mu 'yan arewan, abu ya fi mana illa. Ka lura, ka duba 'yan shaye-shayen da ake da sauransu da menene, in ka lura a cikinmu ya fi yawa. To ya kamata a ce muna roƙon iyayenmu su taya mu da addu'a da malamanmu su taya mu da addu'a. Ya kamata mu bar wannan abun, ba abu ne mai kyau ba. Duk mai yin shi ya sa Allah a ransa ya bar wannan abun. To ni shawaran da zan ba 'yan uwana kenan.
To barkanmu da dawowa. Jarumin Gadi, bari mu je ga batun abin da ya shafi yawan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, wanda a yanzu haka za mu iya cewa kullum sai ƙara ma ƙamari yake, musamman a jihohin arewacin ƙasar nan. Wanda ke da yawa mutane suna ganin irin hukumomi suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma har yanzu an kasa daƙile wannan matsalar. Me yasa wannan matsala har yanzu take ci gaba da ta wato ƙaruwa ko da yaushe a arewacin ƙasar nan?
To, Aminu, wannan magana ta wato shaye-shaye da ma'amala da miyagun ƙwayoyi babban magana ce. Babban magana ce wadda yana da wahala a cikin kowane irin shiri na rediyo ko talabijin a iya tattauna ta yadda jama'a za su fahimta su gamsu. Daɗin abin dai shine duk wani mazaunin arewacin Najeriya ya san irin matsalar da ma'amala da miyagun ƙwayoyi ke kawo ma wannan yanki. Na daidai, sanin kowa ne akwai matsalar tsaro a wannan yanki. Wasu laifuka da ake aikatawa, kowa ya san cewa ba su yiwuwa a aikata su sai idan masu aikata su sun fita hankalinsu ta hanyar sha miyagun ƙwayoyi. Kaga kenan matsalar tsaro a arewacin Najeriya, ma'amala da miyagun ƙwayoyi wato yana haɓaka matsalar tsaro. Abu na biyu, mu'amala, kowa ya ga yadda 'yan zaune gari banza suka yi yawa a arewacin Najeriya. Ga arewa da yawa, ga matasa tinjim, amma kuma da yawa matasan sun lalace sun zama 'yan ƙwaya. Shi yasa kake jin kullum matsalar satar waya, matsalar kaza, matsalar kaza, matasa sun lalace saboda shaye-shaye. Haka kuma kowa ya ga illar da shan miyagun ƙwayoyi ya yi ma tarbiyyar mutanen arewa. Abin ya wuce matasa fa, abin ya kai fagen matan aure cikin gidajensu suna mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Har ma mun fara jin labarin wasu gwamnoni waɗanda ke shan wiwi da kuma malaman addini ma waɗanda ake zargin su ma suna shan ƙwayoyin hirgita kamin su hito mumbarinsu. Haka kuma matasa ga sunan, wasu ma za ka gansu suna a yanar gizo suna wasu abubuwa, suna nuna tsiraici, suna wasu abubuwa da duk mai hankali baya mu'amala da wannan. Sai ka shiga manyan birane irin Kano, Kaduna da sauran manyan birane namu za ka ga irin illar da shan miyagun ƙwayoyi ya yi ma al'ummomi, musamman matasa.
To sai mu duba mu gani, shin miyagun ƙwayoyin nan dai da yawansu ba arewa ake yin su ba, ana shigowa da su ne. Shin su waye ke shigowa da su? Gaskiya ne gwamnati tana da ma'aikata masu yaƙi da shan miyagun da mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Za ka gansu kuma a hanya suna taron motoci, suna bincike-bincike. Za ka gansu a garuruwa suna farautar masu mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Amma in ka tambaya ka ce su nawa ne gaba ɗaya ke aiki a Najeriya, dukkansu ma'aikatan jami'an NDLEA ba su kai mutum 10,000 ba. To yaushe ne mutum 10,000 za su yi aiki a gamsu a faɗin Najeriya mai mutane, yawan mutane fiye da miliyan 200? Yaushe ne mutum 10,000 za su shiga kwararo-kwararo a garuruwa da jihohi 36 na Najeriya? Sa'an nan bayanai sun tabbatar cewa ma'aikatan NDLEA ma ba su da kayan aiki na zamani wanda suke amfani da shi. Wato in ka ga yadda suke tara mota, sai an buɗe jaka an bincika. A ƙasashen da suka ci gaba kuma za ka ga ba haka abin yake ba. A ƙasashen da suka ci gaba ba haka abin yake ba. Idan an tsaye da mota ko tashar jirgin sama ko tashar ina, za ka ga suna da na'urori waɗanda da an manna su za ka ji sun yi ƙara mai nuna cewa akwai miyagun ƙwayoyi. Wasu ma suna da karnuka waɗanda ke shaƙen miyagun ƙwayoyi. Amma waɗannan tiƙa-tiƙa ne, ba su da na'urori. Sai ka ga idan sun ce sai sun yi binciken na ƙwaƙwaf, za ka ga an samu jerin gwano na motoci, cinkoson motoci a hanya, mutane sun fara ƙagara. Sa'an nan al'ummomi na arewa su ma suna ɗauke da manya-manyan laifuka na taimaka ma mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Da yawa yanzu za ka shiga karkara ka samu wani ya fito da jihar Anambra ko jihar Lagos ko Ogun, ya shiga ƙauye ya kafa chemist, yana sai da ƙwaya, yana aikin likita. Wasu ma ko makaranta ba su yi ba, wani ma laihi ya aikata a jihar su an ka koro shi, wani gidan yari ya fito ya yi laifi, amma sai ya zo ƙauye ya kafa kemis, yana allura, yana tiyata, yana halaka jama'a, kuma 'yan arewa suna ta ce mishi oga doctor. Haka kuma babban abin da aka yi ta kira a kan shi shine motocin safa waɗanda ake kira luxurious bus, waɗanda ke shigowa daga kudu zuwa arewa, suna sauke kaya, suna shigowa da dare ko da asuba, su tashi bayan magariba, ba wanda ya san, ba su shiga tashoshin mota, tashar su ta daban take. Me suke ɗauka, me suke ajewa, ba a bincike. An yi kira ga gwamnoni su tabbatar sun yi tashoshi na waɗannan motocin safa, an sa jami'ai waɗanda 'yan ƙasa, 'yan asalin jihar za su rinka sa ido su ga me ake shigowa da shi, me ake fita da shi. Masu sata jarirai ko 'ya'yan ƙananan yara da masu safarar ƙwayoyi da masu safarar makamai, duk ana zargin suna amfani da waɗannan manyan motocin da ko a hanya ma'aikatan tsaro suka tsare su ba sa musu binciken ƙwaƙwaf, kuma a tashoshinsu ba a bincike. Saboda haka idan ana son a ciyo kan matsalar ma'amala da miyagun ƙwayoyi, dole a sa ido ga al'amuran sufuri, dole a samar ma ma'aikata kayan aiki na zamani, dole su kuma al'ummomi su sa ido ga baƙi waɗanda ke zuwa ana ba su. Ka gani, idan mutum ya taso daga jihar Anambra ko Enugu ya zo ƙauye, za ka ga mutanen ƙauyen za su ba shi hayar shago, su ba shi hayar gida, su ba shi komi, shi kuma ya shigo da ƙwayoyi yana ɓata musu 'ya'ya, kuma ba su iya cewa komi. Rashin magana yana cutar da arewa.
To amma Zubairu, kana ganin wannan matsala kasancewa ita arewa ma wannan ƙwayoyin ba a nan ake yin su ba. Ana shigo su ne da wani ɓangare na cikin ƙasar nan, amma kuma ita zama matsala a arewacin Najeriya. Me yasa aka kasa ɗaukar matakan da za a bi domin a ga cewa an je an daƙile matsalar tun daga inda take bullowa?
To, taɓarɓaren tarbiyya ita ce ta janyo wannan matsala, da kuma yadda wasu daga cikin 'yan siyasa suke amfani da illar shaye-shaye ko kuma suke amfani da wasu matasa wajen ganin su ne 'yan barandan siyasa, wanda kuma akan ba su irin waɗannan wato abubuwan shaye-shaye na maye wato domin su ji garau. A yau za mu danganta wannan matsalar kamar yadda ka ce daga wasu yankuna ake kawo irin waɗannan magunguna Tamkar kare ne ke kassara ragon layya. Wato idan ka duba baki ɗaya, za ga cewa wato yadda ake ƙoƙarin salwantar da matasa majiya ƙarfi wanda zai kasance a ce sun sami wato ilimi da sauran abubuwa na fasaha da kuma ainihin gudanar da sana'ar da aka san yankunan arewa, fannin noma da sauransu. To sai ga cewa waɗannan matasa sun kai kansu a shaye-shaye. A yau illan nan ta ɓaci, Malam Aminu. Illolin shaye-shaye ya tashi daga batun wato shan zakami ko kuma ka kawo waɗansu abubuwa na aji garau, wanda hatta saboda lalacewa in ma babu irin waɗannan magunguna, ko kashin ƙadangare ko kuma tururin salga ko masai ko kuma ruwan kwata irin wanda yake tsamin nan da sauransu, suna cikin abubuwan da ake shaye-shaye. A yau ɗin nan in ana bukukuwa, a yawancin gidaje da za a ga ana bukukuwa ko matasa, sai ga cewa irin 'yan waɗannan abubuwan da akan yi, ko zoɓo ko kunun zaƙi ko irin wannan abun na citta da akan yi, wato jinja ɗin nan, za a ga cewa sun sa wasu abubuwa a ciki. A yau za ka samu cewa kai ka ɗauka irin lemon kwalba ne mata ke sha, amma cikin lemon kwalban nan akwai wasu abubuwa da suka sa a ciki. Akwai sinadari da ake amfani da shi wanda wato kai in ana gaya maka sunansu sai ka ɗauka wani abu ne. Yau sai ka ji an ce maka ice, to ba za ka san menene ice ba. Wato ashe wani daskararren abu ne na wanda ke kama da hodar iblis, wato cocaine, shi ake sawa irin waɗannan lemunan kwalba. Kaga mutum ya riƙe kamar lemon kwalba ne, nan ko irin abubuwan shaye-shaye ne. Kuma wannan ya fi abun nan ga mata, sai ga cewa sun fita hayacinsu da sauransu, sannan in suka shiga ba su bari. To muddin 'yan siyasa ba su daina amfani da matasa ba, suna ba su kuɗaɗe ko kuma abin shaye-shaye su gusar da hankalinsu domin ainihin su je su yi barandan siyasa, muddin ba za a ɗauki matakai na yadda za a gyara wato yadda ake kawo irin waɗannan kayayyakin maye daga wasu wurare ba, musamman yanzu ba maganan Benylin ake ba ko irin waɗansu nau'i na wato maganin tari mai ɗauke da sinadarin codeine. Muddin ba za a ɗauki irin waɗannan matakai ba a yi waɗannan gyaran, za a ci gaba da kassara arewa. In ka duba a yau, a ce maka saboda lalacewa a ce an kama dila na ƙwaya ko hoda ko waɗansu abubuwa da ke shan maye, sai ga cewa wani babban jami'in gwamnati ko wani babban ɗan siyasa shine zai je ya yi belin dila na irin waɗannan kayan shaye-shaye. Ka san abin ya ɓaci, ɓacin ma ya ɓaci sosai, saboda mutanen nan irin abin da irin waɗannan kayan shaye-shaye yake ba irin waɗannan mutane waɗanda suke dillancinsa ya fi ka je ma kana harka da abin da ya shafi wato albarkatun man fetur. Saboda shi yasa ba za a daina ba. A yau ɗan Najeriya ya kai ga cewa wasu ƙasashe sun sa tsauraran matakai na wato ba da biza na izinin shiga ƙasashensu, sai in ka sami wato abin da ake kira cewa ka sami wata shaida daga hukumar karewa da kuma tu'ammali da miyagun ƙwayoyi ta NDLEA, sannan za a baka bizan shiga ƙasashensu, kamar ƙasashe irin su Malaysia, irin su Indonesia, irin su Singapore, irin su Thailand. Ba ka isa ka je waɗannan ƙasashe ba, yana ɗaya daga cikin abin da za ka nuna masu cewa an baka wato takardar cewa kai ba ɗan ƙwaya ba ne, saboda waɗansu 'yan tsiraru 'yan Najeriya sun ɓata wannan harka. To ashe kenan dole mu duba matsalar ba ga ta'annati ga rayuwar al'ummarmu, musamman matasa da mata. To kuma akwai abubuwa wanda ya shafi wato alaƙar Najeriya tsakanin ƙasa da ƙasa.
Tun na gan ɗarin misali, idan muka duba yanayin yadda ita kanta wannan hukuma ta NDLEA take ƙoƙari domin ganin ta yaƙi shaye-shaye da kuma amala da miyagun ƙwayoyi, wanda yake da yawa ana ganin a wannan karan kama akwai canji kamar da irin ayyukan take a baya. To amma ta sha faɗin cewa za ta fara farma irin manyan dilolin da aka san cewa suna wannan harka, kuma aka san cewa suna da ƙarfi, suna da dukiyoyi, sun mallaki dukiyoyi ta wannan harka ne, amma har yanzu sun kasa yin komai. Wani kida suna ganin yin hakan ne zai taimaka ga an daƙile abin. Saboda kana ganin yanzu me ya rage a ce hanyar da ya kamata a bi ta farko da a ga cewa an samu nasarar daƙile wannan abu?
Malam Aminu, wato magana na gaskiya shine kamar yadda aka faɗa a baya cewa ita wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ya kassara musamman arewacin Najeriya, musamman jihohi irin Kano, Kaduna da sauransu. A hukumar hana fatauci da miyagun ƙwayoyi ɗin nan, Mungadi ya faɗa cewa ba su da abin da Bature yake kira numerical strength, ba su da waton ma'aikatan da har za su daƙile waɗannan abubuwan saboda ƙarancin ma'aikata ɗin. Amma aikin ba nasu na su kaɗai ba ne, Malam Aminu. Idan ka duba cewa abin ya shiga gurare da yawa kuma ya shafi mutane da yawa, kamar yadda aka faɗa cewa a jihar Kano kawai cewa an samu yanzu wadda yana fatauci da miyagun ƙwayoyi ɗin nan, kuma an kama shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma har an ma je an yi belinsa da sauransu. Wannan na ƙarshe shine ma duniya ta sani cewa domin har ya shafi 'yan siyasa, cewa wani kwamishina wadda ya ma ajiye aikinsa saboda zargin cewa ya je ya karɓi kuɗi, ya sa hannu an yi belin shi wannan ɗan shi mai aiki ko kuma mai ta'ammali ko kuma dila da wannan miyagun ƙwayoyi. To idan har ana so a yi maganin waɗannan abubuwan, dole sai hukumomi da masu angonni har kotunan mu cewa bai kamata mutum ya yi irin waɗannan abubuwa. Ƙasashen da suka ci gaba cewa za ka samu idan aka samu mutum da irin wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, za ka samu kusan hukuncin da ake masa hukunci ne na kisa, saboda duk mutumin da yake irin wannan kusan yana kassara ƙasa. Cewa matasanmu yanzu da ake ta'addanci ɗin nan, Malam Aminu, ka ga mutum ya sa mutum ya yanka da wuƙa, wallahi mutumin da yake cikin hayyacinsa baya iya wannan abun. Wannan ƙwayoyin ne suke ɗiba su sha, sannan sai hankalinsu ya gushe su dinga yanka mutum kamar kaza, bayan su sani abin da suke. A jihar Kano kullum zaka samu an yi holin yara matasa majiya ƙarfi wanda ya kamata cewa waɗannan yara su ne suke wasu ayyuka na ci gaban ƙasa da kuma haɓaka arzikin tattalin arzikin ƙasa. Sai ka samu su ne akan wayar hannu wannan za su karɓi waya su burma mutum wuƙa su kashe. Sun kashe mutane jihohinmu. A Kaduna nan an kashe sojoji, an kashe mutane da yawa. A Gombe kwanan nan wani an je an burma masa wuƙa akan waya. Duka waɗannan yara duka, Malam Aminu, shaye-shayen nan suke. Waɗannan Boko Haram da ka samu kullum za ka samu cewa an kama mutanen da suke fataucin waɗannan ƙwayoyi da muggan abin nan su kai musu su sha saboda hankalinsu ya gushe, saboda su yi rashin mutuncin da suke. To saboda haka abin ya shafi mutane, al'umma gaba ɗaya ya shafi, kuma ba su sai da ƙwayoyin nan tukuna za ka samu kamar da aka faɗa cewa mutum ne ya zo ya buɗe kemis kawai ana ce masa doctor, ana ganin cewa ba fa wannan likitancin kawai yake ba, yana sai da ƙwayoyi. An sani wani zai je a shiga da shi, suna ɗan ɗaki a cikin wannan kemis ɗin nasu, sai ka ga mutum ya shiga. A titunan mu na nan Abuja, Kaduna da manyan biranen mu nan, za ka samu akwai layuka da an sani, hukuma ta sani. Mota kawai in ka tsaya za ka ga mutane suna tsaya bakin hanya, ba su komai sai da ƙwayoyi suke, kuma an sani ana kuma kama su, kuma daga baya za ka ga sun fito sun ci gaba da sayarwa. Irin waɗannan abubuwan, Malam Aminu, a Kano an kama kusan ƙwaya, miyagun ƙwayoyi na kusan biliyan 1 da dubu miliyan 300. An sake samun wasu warehouse da aka kama cewa an samu ƙwayoyi ya kai kusan na miliyan 100. Waɗannan abubuwan kullum suna faruwa, so ba zai yi a ce hukuma ɗaya ba ce za ta zo ta magance waɗannan abubuwan, da sarakunan gargajiya da ɗan sanda da soja da duk wanda abin ya shafa sai an tsaya. Kamar yadda ya faɗa cewa yanzu ya kai cewa abubuwan sun yi yawa, Malam Aminu. Wani zai je sa kansa a cikin salga ya bugu saboda ya rashin mutunci, wani zai sha kwata, wani zai zaka ga yaran mu yanzu suna sun zoɓe wando suna tafiya da roba a hannunsu. Zaka ga wannan robar fa na ga kaman abin sha ne na zaƙi haka, ba shi ba ne. Zaka samu wasu ƙwayoyi ne aka hada da sauransu, kamar yadda ya faɗa cewa ana sa musu sunaye wanda kai ba za ka gane ba, amma suna nan haka suke ba wa 'yan mata da sauransu. To waɗannan abubuwan gaskiya dole hukumomi gaba ɗaya su tsaya su tabbatar cewa mutanen da suke saidawa ɗin, suke shigowa da shi, su ya kamata a daƙile, sannan a zo kan masu sha, domin masu sha idan ba su samu ba, ba za su sha ba. Da fatan cewa hukumomin mu za su tsaya tsawon daka saboda su kare wannan illan da waɗannan miyagun ƙwayoyi suke wa al'umma.
To mun gada, bari mu je ga batun zaɓen cike gurbi da aka yi a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ke 'yan Najeriya dama tun sa ido su ga cewa ya zaɓen nan zai kasance, shin zai zama wato zakaran gwajin dafi a gane cewa zaɓen 2027 abubuwan za su canza, a samu zaɓe mai tsafta koko. To bisa yanayin da a gudanar da zaɓen, ganin yadda aka yi amfani da hanyoyin da aka bi, 'yan Najeriya da yawa sun fara karaya.
Suna ganin tamkar ma ba a ɗauki darasi ba. To amma ban san naka nazarin da kai da kuma fahimtar da kai a naka batun, kuma a nazarin da kai da kuma irin binciken da kai, ya ka kallaci wannan zaɓen cike gurbi da aka gudanar?
To, Aminu, wannan zaɓen cika gurbi da aka yi a Najeriya wani abun tashin hankali ne ga duk mai hankalin, amma duk wanda ke da hankali a Najeriya wato zai shiga cikin wani yanayi na tashin hankali ganin irin abubuwan da suka faru a zaɓukan da aka yi na cika gurbi a satin da ya gabata. Dalili kuwa shine, wato 'yan Najeriya suna ta kuka a duk lokacin da aka yi sabuwar gwamnati, kamun ta kai rabin wa'adin mulkinta, in ka duba a tarihi za ka ga an fara kuka da wannan gwamnati. To mutane suna ganin cewa kamar sun yi zaɓen tumun dare, an tafka kuskure wajen zaɓen waɗansu mutane ko wata jam'iyya. Amma abin mamaki, duk abubuwan da ka san ana gudun su faru a zaɓe, duk abubuwan da ka san ana kira ga jama'a su guji yi, su shiga taitayinsu domin a samu shugabanni na gari, wato abin sai ƙara yawa ya yi, ba ƙara ragewa yi ba. Kamar mutanen Najeriya kamar ba su ma jiga jikinsu, kamar ƙarya talaka ke yi, ba abin da aka yi masa wanda ba daidai ba. Domin taliya da kuɗaɗe da 'yan kayayyakin da ba su je suka dawo ba da ake rabawa don a zaɓi ɗan takara, su ne an ka sake rabawa ko yanzu. A sata akwati a ruga da gudu, a ringizon ƙuri'a, a rufe ɗaki a jefa ƙuri'a, a kori, a yi amfani da ma'aikatan tsaro su kori wakilan wasu jama'iyyu, duk waɗannan abubuwan an yi su a wannan zaɓen. Duk abin da ka sani na asha, na ɓarna, na laifi a al'amuran zaɓe, wannan zaɓen da ka sani an yi. PDP inda ta samu dama ta yi, APC inda take da dama ta yi, NNPP inda take da dama ta yi. Ba wani fati guda wanda ya samu dama bai aikata laifi irin wannan da ake zargi ba. Kuma abin ban takaici, talakawan nan dai da ke kuka suna cewa an yi musu ba daidai ba, da su ne ake amfani ana aikata wannan abin. Mun gani bidiyo inda ma'aikatan tsaro suna sa mutane layi ana ba su kuɗi. Su ne ya kamata ba su hana a sayi ƙuri'a, amma su ke sa, ba kuma guda ba, ba biyu ba, ba uku ba, ma'aikatan tsaron wasu ma da mukami a jikinsu, amma kuma suna sa mutane layi suna karɓan kuɗi domin su jefa ƙuri'a. Mun gani inda ma'aikacin tsaro da kanshi yake dangwale, an rufe ɗaki tare da shi ake dangwale, kuma ma'aikacin tsaro ne. To mun ga inda mataimakin gwamna ya zo a jihohin kudu, inda ya zo jama'a suka horgage shi suka kore shi. Wannan ya nuna mutanen wannan jiha sun waye, komi girman ka ba za ka zo ka yi musu ba daidai ba su yarda da kai. Amma a arewa, inda ake ganin duk wanda ake so ya ci zaɓe ko a kada shi zaɓe, nan ne wato matata ta ƙuri'a, wato nan ne masana'anta ta siyasar Najeriya. To arewa kam ta ruɓe ta rududduge, domin talakawan arewa ba su ma ji birki ba balle su tsaya. Saboda haka abubuwan da suka faru a wannan ya nuna cewa Tinubu daren dandam shi gyara zama. Kuma duk wani ɗan majalisa ko wani sanata ko wani da ke riƙe da mukami, in dai a arewa zai ci zaɓe, to an nuna mashi daren dandan ba abin da zai same shi, domin da 'yan kuɗin shi ga hannu, da 'yan bangan shi a bayansa, da taliya da ma'aikatan tsaro tare da shi, ya gama cin zaɓe. Su kuma 'yan arewa, to za a ce in dai haka za a ci gaba da shi, to kuka ba a ko fara ba, yanzu za a fara kukan, domin ba shi yiwuwa duk inda aka ɗauko abin da bai kai ya kawo ba aka baka, shi kenan babu ruwanka da mutumin kirki. Mutanen banza ake taro ana zaɓe, domin mutumin kirki ba shi da 'yan daba, mutumin kirki ba zai biya kuɗi a zaɓe shi ba.
Waɗanda ke iya yin waɗannan abubuwan su ne mutanen da ake kyama, su ne mutanen da ke jagorancin ƙasar nan, su ne mutanen da ake zargin sun jefa ƙasar nan cikin halin da take ciki, kuma su ne talakawa da ɗiyan talakawa. Domin in ka dubi duk waɗanda ake amfani da su, waɗanda aka aikata laifin, babu mutumin kirki ko ɗan wani babban mutum ciki ko guda, duk 'ya'yan talakawa ne ake amfani da su ana aikata wannan mummunan abu.
To amma Zubairu, kana ganin tuntuna ake ganin kamar 'yan Najeriya, musamman masu 'yan arewa, kamar sun ɗauki darasi akan irin halin da ake ciki, suna ganin cewa kila ba mamaki idan zaɓen 2027 ya zo za su ba da mamaki, wato za su sauya yanayinsu. Da amma Himin Gadi yana ganin cewa hakan ba za ta faru, amma kai menene naka tunanin?
To Aminu, an daɗe ana narka ruwa ƙasa tana shanyewa. Idan ka duba yanayin siyasar Najeriya, tun fil azal haka ake yin ta. Tun ma zamanin jamhuriya ta farko za ga cewa haka ake zaɓuka a arewa, kuma a arewan musamman lokacin za a ce adawa kawai ana amfani da adawa ne tsakanin wato jam'iyyar NPC da NEPU. Za a ga cewa yadda ake amfani da ƙarfi na hukuma a lokutan da jamhuriya ta farko ana amfani da masu gari ne, masu unguwanni da katai da sauransu, da dai sauran wani jami'i waɗanda suke lardi-lardi da ake da su, a ga cewa duk yadda za a yi an murɗa zaɓe a ce zaɓe yadda ya kamata. Wannan zaɓen cike gurbi da aka yi, wato zakaran gwajin dafi ne na zaɓen da za a yi na shekara ta 2027. Muddin al'ummar arewa suka ci gaba da zama sakakkun awaki wanda za su ga cewa wato ba su riƙe kwaɗansu ba, sannan kuma su kasance cewa su a nan gurin kamar wanda ya tawaye ne, wato ai bai kamata a ce nakasa ko kuma wai talauci ya zama gazawa ba, wanda za a ce wai har mutane suna nan suna amfani da yadda ake ɗaukan su na matsayin 'yan rabana ka wadata mu, su anshi ₦1,000 ko ƙwayar taliya ko wani abu dai mai kama da wannan a ce su zaɓe. Muddin mutane ba za su fito ba su yi zaɓe, su zaɓi gwamnati wanda suke so ko kuma su zaɓi wanda suke so, su ce a'a ni ba zan je ba, ai ma ko na je ko ban je ba za a zaɓen ma. Amma muddin mutane za su cire wannan al'adar da suke da ita, su je su rumfunan zaɓe su kaɗa ƙuri'arsu, to ina tabbatar maka za a samu sahihin zaɓe a arewacin Najeriya. Sannan idan ka duba tarihi, kamar yadda na faro jamhuriya ta farko har jamhuriya ta biyu, ai an samu tashin tashina a yanayin siyasa. Shin mun manta a zamanin gwamnatin Rimi 1981 me ya faru a Kano? Ai an zo an amfani da irin waɗannan 'yan daba. Hatta a wancan lokaci da ake wato kuri ko kuma ake tunƙaho da daba, shugaban 'yan daba na wannan lokacin shi ma ya faɗi. Ai shi yasa ka ji ana irin waƙan nan na Sabo Wakilin Tauri. Shin a wannan lokaci ne aka kashe su Bala Muhammad, sakataren gwamnati na mulkin farar hula a jihar Kano? A wannan lokaci ne daba ta kai ga cewa an samu matsaloli masu tarin yawa. Tun a wannan lokaci ne za a ce maka har yanzu arewa ba ta ɗauki darasi ba ga irin yadda ake siyasa na daba, kuma shi yasa abin ya ci gaba. A Gombe mun san yadda 'yan siyasa suka kawo 'yan kalare, kuma 'yan kalaren nan har gobe su ne suke rikidewa. Yau in ka je Gombe, waɗannan irin waɗannan 'yan daban na siyasa su ne suka ɗauki wani sabon salo. Duk wanda yake gwamna ko wanda yake wani ɗan majalisa, walau na jiha ko na tarayya, za ga cewa yana da irin waɗannan yaran waɗanda ya gada daga waɗancan 'yan ƙalaren, sannan su ne suka zama cewa su suke abin da suka ga dama, wato ko dai ko ka zaɓa ko baka zaɓa ba za a zaɓa maka. To musamman a yanzu yadda ake ganin cewa kamar kan magiya waye, a'a da sauranta. Saboda haka in 'yan arewa suna so su yi sahihin zaɓe, kuma ko kuma su kuma kansu 'yan siyasan, walau jam'iyyar mai mulki ko jam'iyyun da ake ganin za su taɓuka a Najeriya, musamman jam'iyyu na APC mai mulki ko PDP ko ita wannan wanda ake ganin haɗaka ɗin ADC ko kuma jam'iyyar Labour, Wanda su ake ganin cewa za su taɓuka, ko kuma ka ce jam'iyya wadda take da tasiri ta goma a Kano, NNPP. To muddin ana so a ci gaba, to mutane su kasance su ne za su yi alƙalanci, su ne za su kasance tamkar za a yi ƙuri'ar raba gardama ne wanda za ta tantance mutane sun san 'yancinsu kuma sun zaɓi abin da suke so kuma a amince da shi. Amma muddin ba a yi haka ba, to ina tabbatar maka abin da ya faru a lokacin baya, wato yadda ake ganin cewa tamkar an yi zaɓen tumun dare a halin da ake ciki yanzu, to wannan hali na zaɓen tumun dare, al'umma arewacin Najeriya muddin ba su farga ba, suka yi ƙoƙari suka yi abin da ya dace, to ina tabbatar maka za a kasance jiya yau.
To shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora don mu karasa wasu batutuwa da ya shafi batun wannan zaɓen cike gurbi da aka yi a jihohi da dama da ke wato a Najeriya. Sai kuma mu shiga wato ɗaya batun da ya rage mana. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
Tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma suke sahun gaba cikin ƙudurorin kafa kowace irin gwamnati, saboda sai in al'umma ta zauna lafiya ne ake samun ci gaba da bunƙasar tattalin arziki. Ita halartacciyar gwamnati tana amsa sunanta ne idan ta tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar ta cikin birane da lungunan karkara. Amma kuma a yayin da ita gwamnati ke ƙoƙarin sauke nauyinta na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ita ma al'umma na da rawar takawa wurin ba da haɗin kai da tona asirin masu laifi da mugun nufi a cikin al'umma. Mu jama'a, mu muka san mutanen da muke tare da su, kuma mu muka san masu laifi a cikinmu. Don haka, da zaran mun ga wani ko wasu da ba mu aminta da take-takensu ba, to sai mu hanzarta ɗaukan matakin sanar da jami'an tsaro. Yin haka shine zaman lafiyarmu. Dole ne al'umma ta tona asirin informer, masu ba da bayanan sirri ga ɓata gari da sauran masu aikata munanan laifuffuka. Dama an ce sai da ɗan gari akan ci gari. Wannan saƙon jan hankali ne daga gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kam za mu ci gaba ga da muka tsaya. To Ɗahiru, wannan batun abin da ya shafi dai zaɓen nan na cikin gurbi da aka yi har yanzu faman tayar da ƙura a yanayin tsarin demokuraɗiyyar ƙasa. Wasu na ganin cewa wannan zaɓen ya nuna cewa demokuraɗiyyar Najeriya har yanzu ba a ci gaba. Wasu ma don cewa suke ai ci gaban ma na mai haƙar rijiya ne, shekarun kawai ake yi amma babu wani abu da ake gani sauyi. Amma bisa yanayin da kake kallon, kana ganin za a iya cewa babu sauyin ne? Idan ko misali ka kansu babu sauyin, me ya jawo rashin sauyin? Idan kuma akwai sauyin, ta yaya sauyin ya samu?
Wato Malam Aminu, ka gama magana, ka ce wai ci gaba mai haƙar rijiya yana gaba yana ƙara nutsewa. Ita siyasar nan, idan kai koyi da gurin da muka samo ta, cewa ba irin watan siyasar su muke ba. Don a Najeriya ne za ka samu cewa kusan an ma bar maganar demokuraɗiyya ɗin, an kusan komawa kamar yadda ka san wato ƙwatan mulkin ake da ƙarfi kamar ku. Domin wannan zaɓe da aka na cike gurbi ɗin nan, Malam Aminu, ya yi nuna cewa idan aka ci gaba haka, to ma za a ma daina zaɓen, za a zo cewa mai ƙarfi ya zama alƙalin ƙauye, cewa duk wanda suke da ƙarfi, yake da madafan iko, yake da ƴan kala da ƴan tauri, ƴan sara suka, ƴan ECOMOG, to zai zo ya ce to ya ɗauki wani ya ɗora, kuma ba wanda ya ce ufa. Domin mun gani cewa ana ɗaukan mutane 'yan sara suka, mutane da wuƙaƙe da sanduna, wasu har da ƙananan bindigogi, suna tafiya, an tare su, an kama su, an tambaye su cewa ga bidiyo ko ina, waye ne ya kawo ku? An ce an ba mu 1,000, wani ya ce an ba su 5,000 5,000. Malam Aminu, ka ji cewa an kama wanda ya ɗebo waɗannan mutanen. Waɗannan shine abin da ya faru a duka jihohin Arewa. Za ka samu cewa za ka samu wani jami'in gwamnati, kamar yadda Mungadi ya faɗa, cewa kowace jam'iyya kowa sarki ne a gidansa, kowace jam'iyya gurin da take mulki za ka samu ta yi amfani da wannan daman da 'yan barandan siyasa da hukuma da komai saboda cewa ta gana ta cewa shi nasara. Shi yasa ka samu cewa za ka ga wani jami'in gwamnati ne ba kunya ba tsoron Allah, musamman arewacin Najeriya, za ka ga ana bin sa da sanduna, ana buga can da adda, wuka, wadda Tsari na gaskiya shine idan aka zo filin zaɓe ko ba filin zaɓe ba, Malam Aminu, kai hukuma ta ga mutum yana tafiya ya fella adda, wuka, takobi ko wani sanda na tafiya da shi, abin da ya kamata kama shi ya kamata a gurfanar da shi a gaban kuliya, me yasa yake tafiya da wannan? Amma sai ya zama cewa kamar ma abu ne da aka amince cewa ka ɗauki wuka, ka ɗauki sanda, ka je rumfan zaɓe, musamman idan kana da gwamnati. Abu na biyu, Malam Aminu, amfani da kuɗi da abin da bai kai ya kawo ba. Kuma Allah wadarai cewa wannan abun ya fi abin nan wanzuwa a jihohinmu na arewa, cewa sai kaga an tara mutane manya da ƙanana, ana ba su wani kuɗin da zai wahala ya mai da su in abin hawa za su hau su koma gurin da suka fito, kuɗin bai kai ba, amma wannan kuɗin ne ma za su yi amfani da shi a murɗa ɗora musu mutanen da ba su kai ba. A in duk da aka samu demokradiyya cewa ba a ba wa mutane ra'ayin kansu sun zaɓa, yanzu ya kai fa mutumin da ya san yancin kansa, mutumin da ya san lafiyar kansa, cewa idan za a yi zaɓe ma ba yi zuwa gindin akwati. Shi za kullum zaka ga har ita hukumar zaɓe tana cewa tana so ta zama da shi wajibi duk wanda ya kai shekarun zaɓe ya je zaɓe. Wannan dalilin saboda mutane ba su zuwa zaɓe. Me yasa ba su zuwa zaɓen? Kowa ya san cewa abin da zai je zaɓa din ba shi ake kidaya ko a ƙirga ya zama cewa shine za a ɗora masa wanda ya zaɓa ba. An san cewa mutane da suke da dama suke amfani da daman su. To sai mutane suka yanke hukuncin cewa da na je na bawa kaina wahala, gara ma ni ban je yi zaɓen ba. Sai muka tsinci kanmu cewa mutanen da ya kamata cewa su shugabance mu ba su suke shugabantar mu ba. Shi yasa har ake samun matsaloli cewa kaga mutanen da suke jami'an gwamnati, hukumomi, cewa ana kama su hannu dumu-dumu a kan harkan ƙwayoyi, harkan miyagun makamai da sauransu. To muddin idan aka ci gaba, Malam Aminu, abin da zai haifar da ɗa mai ido ba, domin cewa waɗannan mutanen da ake gani cewa mutane ne da ba su da natija, ba su da kima a al'umma, su ne za su zo kuma suna shugabantar mutanen da suke da kima da natija. Idan kamun an juya sama ta dawo ƙasa, waɗannan mutanen babu yarda a yi ka tsammaci cewa za su kawo maka wani shugabanci na ƙwarai har kawo ci gaba. Shi yasa Najeriya kusan kullum za ka samu cewa wane ya saci kuɗi, wane ya saci kuɗi, kuɗin da idan ka lissafa ka ga yawan kuɗin sai ka ga cewa mutumin nan ma yana da tunani, akwai hankali a jikinsa. Ƙwayoyi ne da rashin mutunci da mutanen da ba su kamata su yi shugabanci suke shugabanci ba. Shi yasa kullum muke tsintan kanmu a cikin yanayin da muke ciki, domin mutumin da yake da hankali ba zai saci kuɗin da ya kai har ya mutu, har tattaɓa kunnensa za su amfani da wannan kuɗin ba. Kuma an samu a Najeriya za ka samu mutane suna ɗiban kuɗi su je su binne a cikin gonaki, cikin tankar ruwa da sauransu. Waɗannan duka abin da ya haifar da su cewa shine siyasar ba a yin demokaradiyya yadda ya kamata a yi ta, kuma ya fi kamari a jihohin arewa. Ko Boko Haram da aka samu a jihar Maiduguri, Malam Aminu, za ka samu cewa an yi amfani da 'yan barandan siyasa, kamar yadda Man Zubairu yake faɗa, a Gombe akwai 'yan kalare, su ne kuma suke rikida su dawo masu ƙwace wayoyi, suna shiga gidajen mutane a Kano, a ko'ina, Malam Aminu, musamman a jihohin arewa, su kashe, wai a ce ragon zabi ya kashe kare ya kashe ragon layya. So haka ne ka ga mutum ɗan iska bai san ma halin da yake ciki ba, a kama shi. Me ya sha? Ka ji ya ce ma roci nake sha. Wa yake sha? Shine zaka ga ya kama ya kashe mutumin da yake da sana'a, mutane suna koyon sana'a, suna ci da sha a ƙarƙashin sa, sai ka ga wani ɗan iskan ne fa ya je burma masa wuƙa ya kashe shi. Jami'i, irin abin da ya faru a Kaduna, soja ne gashi nan ya tsaya, babban soja wanda jami'i ne na ƙasa, jami'i na tsaro, wani ɗan iska ɗan ƙaramin yaro ya zo burma masa wuƙa akan wayar hannu. Malam Aminu, waɗannan siyasu idan za a gyara, musamman a jihohin arewa a gyara, idan ba za a gyara ba, matsalolin da muke ciki ɗin nan kullum za mu ci gaba da dulmiya cikin su ne, da fatan cewa su masu zaɓe ɗin wanda suka rage suke ga cewa dole su je su yi zaɓe, cewa kada a baka kuɗi ko a baka wani, ya kai har biredi ana ba, Malam Aminu, mutane su yi zaɓe.
To ina ganin bari mu je ga shiri na wani, wato abu na gaba wanda ya shafi nasara ce da hukumar ita ta samu wajen kwato kuɗi suka kai kimanin sama da naira miliyan 5,000, har ma da kuma sama da naira, wato dala miliyan 10. Duk da ƙoƙarin da suke domin ganin cewa an kwato wasu kuɗaɗe da aka wawure daga hannun waɗanda ake ganin sun aikata almundahana, kuma tsoffin ma'aikata ne na kamfanin man fetur, a waɗanda kuma aka ce sun haɗa baki ne da wasu 'yan kwangila da aka ba ayyuka a tatan mai da ke Fatakwal, Kaduna har ma da Warri. Mun gano wannan nasara, kana ganin ya kamata a tafawa ita wannan hukuma ta EFCC ne, domin tun da ta fara wannan bincike har yanzu ta tsayin daka har an kai ga kotu, kuma kullum nasara take samu, tana samu wannan kuɗaɗen, ko kana ganin dai a tsaya a jira tukuna kamun a fara tafi?
Wato, Aminu, Wannan idan za ka iya kiran shi nasara, to wani irin nasara 'yan matan amare ne. Domin ban ga sai an tsaya a gani tukuna. A lissafa nawa gwamnatin Najeriya ta kashe wajen gyaran matatan man fetur a cikin shekara 8 inda APC take ta yi gwamnati. Shekara 4 na Buhari da shekara 2 na Tinubu. An kashe kuɗi sun kai dala Amurka biliyan 19. A dala biliyan 19 sun kama kamar tiriliyon 32 na Najeriya kenan. Yanzu ya za a yi a ce inda aka kashe tiriliyon 32, kuma abin ban takaici, cikin wannan kuɗaɗen matatar Port Harcourt ita kaɗai aka kashe ma dala biliyon 1.5, kimanin naira tiriliyon 2 da biliyon 500. Bayan wata 6 da kashe mata wannan kuɗin, sai kuma hukumar NNPC ta ce ta rufe wannan matatar da aka kashe ma wannan kuɗaɗen tiriliyon 2 da miliyan 500,000. Wai za ta yi kuma yi mata gyaran kwaskwarima, kuma ta sake buƙatar kwaskwarima bayan wata 6. An yi mata kwaskwarima, wata 6 tana aiki, sai aka ce aikin da ta yi kuma bai kawo ma Najeriya ko rabin rabin kuɗin da aka kashe mata ba. Sai aka ce to an sake rufe ta kuma za a sake mata wani sabon kwaskwarima. Yadda ka san wanda aka ba tsohon riga, wai matatan man fetur ce fa wanda aka kafa tun 1965, magabata suka kafa ta, sai da ta shekara kusan 50 ba a yi mata gyaran ko kwabo ba, tana aiki lafiya kalau. Sai da 'yan siyasar wannan zamanin suka zo, aka samu wasu ɓeraye waɗanda ake zargin wato suna amfani da waɗannan matatan man fetur, wato suna tatsa. Kuma ka sani cikin matatun nan uku waɗanda ke aiki, ita wannan ta Port Harcourt ita ce mafi girma, kuma ita ce wadda aka fi kashe ma kuɗi. Sauran kashe musu kuɗi ake, amma akwai ta Kaduna wadda duk wata ana kashe mata naira miliyan 10,000, amma kuma ba ta tace ko da fiye wata guda na man fetur. Babu ma ɗanyen man da ake kawo mata ta tace. To, mu duba mu gani, matatan man ɗin nan guda uku da aka kashe man dala biliyon 19, wato naira tiriliyan 32 da 'yan kai. Ka kwatanta su da matatar Dangote wadda aka ce ita ce mafi girma a duk nahiyar Afirka. Duka-duka sabuwa ce katakau, daga share fili har zuwa gina ta har ta fara tace man fetur, abinda aka kashe mata dala biliyan 20. Amma waɗannan kwaskwarima ne aka yi musu wai na dala biliyan 19, kuma wata 6 guda ta tsaya, sauran ma ba su ko taɓa yin aiki ba duk kwaskwarima da aka yi. To kuma sai ka duba ka gani, a matatar Dangote tana tace gangan mai 650,000 kowace safiya. Matatun nan na Najeriya wato su dukkansu in ka game suna tace gangan mai 450,000 in suna aiki. Kaga kenan matatar Dangote ita kaɗai ta fi duk waɗannan uku na gwamnati amfani, ta fi su ƙarfi, kuma sabuwa ce wadda ba irin ta a duniya. Ita ce ta farko wadda aka fara kafawa a duniya mai kayan aiki da zamananci irin nata. Amma duka-duka a kan dala biliyon 20 aka kafa ta, tun daga share hilin da za a kafa ta har gama ta. Amma matatun Najeriya guda uku waɗannan masu tace gangan mai 450,000, wai su sun canye gyara ɗai kwaskwarima na miliyan 19,000. Ita kuma waccan katakau aka yi ta miliyan 20,000. Kaga wannan ya nuna cewa ga zargin da ake yi, ɓarayi ne katakau, ɓeraye ne aka baiwa amana Na arzikin ƙasa ta Najeriya. To don EFCC ta shiga bincike, wai ta gano naira miliyan, dala miliyan 10 daga cikin dala biliyan 19, biliyan, ba hon miliyan 19, dala biliyan 19 ake zargin an sace. Wai EFCC sai ta samo dala miliyan 10, har ake cewa ta ci nasara. Mutum nawa yake gidan yari? Mutum nawa EFCC ta kai kotu? Mutum nawa ke ɗaure? Ba a ma gaya mana gurin wa aka karɓi waɗannan kuɗaɗen ba. Saboda haka a daina yawo da hankalin 'yan Najeriya. In sace dukiyar ƙasa za a yi, masu sata su yi ta yi, domin ana rini duniya mabuga sai lahira. Amma dai ba kada a yi mana satar dawan mahaukaciya.
To Zubairu, misali wannan sata da ake a ɓangaren kamfanin man fetur ɗin nan. Abin da yake ɗaure mutane ko son ce 'yan Najeriya, sauran al'umma ma, har ma da duniya gaba ɗaya kan shi ne. Ministocin wato man fetur ɗin nan dai shugabannin ƙasashe ne tun ma kamun wannan gwamnatin. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ake ganin a lokacin sa an yi satar, tun a lokacin ake wannan sata ɗin, shine ministan man fetur. Yanzu ma Tinubu ya zo ya ɗora a nan. Amma kuma duk wannan badakalar da ake ba a jin sunayen ministocin man fetur ɗin. Shin su ba su san da wannan satar da aka yi ba ne ba, ko dai da fara ake a naka nazarin?
Wato Aminu, in ka duba wannan batu na irin wannan satar da ake yi, ni ba zan ce wai a'a wai kaman beraye ba ne, a'a burage ne, burgu ne kawai yake sata, wanda satan ma ta fi ƙarfin hankali. Kuma babu yadda za a yi ka ce misali wai sallah ta ɓaci, ka ce wai mamu ne ya ɓata sallah, ai daga liman sallah take ɓaci. Kafin Muhammadu Buhari da shi kanshi Tinubu ɗin, ai shi kanshi Obasanjo shi ne ministan man fetur. Duka 'yan siyasan nan, duk abin da baka sani ba shine kowa ya ta'allaka a wannan fanni, nan aka tare, nan ake samun maƙudan kuɗaɗe wanda na fita hankali.
Amma duk badakalar ba a jin sunayen ministan man fetur, shine abin da yake ɗaura hankali, yake ɗaura kai, Amin.
To ta ya za ka fitar da sunan irin waɗannan mutane baya ga ainihin minista da zaka ce na albarkatun man fetur? Shi abin da minista kawai yake yi yana ba da dama ne ko kuma lasisi da kuma ganin cewa an ba da, wato an sauƙaƙa hanyoyi yadda za a samu kamfanoni wanda za su rinƙa sa kuɗaɗensu ana haƙo albarkatun man fetur. Amma babban abu wanda ya shafi wato tafiyar da harkar ta man fetur da dangoginsa, ko kuma waɗansu abu da ya shafi ma'adanan nan na dangogin man fetur, abu ne kacokan da ya tattara a wuyan kamfanin man fetur na Najeriya, wato NNPC. So, saboda haka duk wata badakala da za a ga an yi daga wannan kamfanin ne za a yi. Sannan su waɗannan, ko da shi shugaban wanda shi ne a zahiri minista, bai san abin da ke faruwa ba, domin ne waɗanda ke kewayen wannan wurin su ne suke tafiyar da wannan harkoki, kuma su ke wandaka da irin waɗannan kuɗaɗe. Su ne har kullum za ga cewa miyar gidajensu ja, sannan hidima na gidajensu za ka ɗauka cewa wato tamkar wato ɗan ƙaruna ne wanda yake da kuɗi, wanda kuɗin ma sandukan da ake ɗiban waɗannan kuɗaɗe ba a san ma adadinsu ba, ko kuma ma mukullan ma ba a san adadinsu ba. Saboda haka wannan shi ya sanya ba za ka ji sunan waɗancan mutanen ba. Sannan duk wani abin da za su yi, in ba abin da su suka buɗe suka fito da shi fili ba, suka ce wannan su ne kuɗaɗen da za su ba wani daga cikin jami'in gwamnati, to babu yadda za a yi a ce maka wato an san ma minista wanda za a ce shugabannin ƙasashe na Najeriya su ne ainihin zahirin ministocin man fetur ba. Saboda haka muddin ba a karya laggon irin waɗannan 'yan kaka gida ba, waɗanda sun ta'allaka da waɗannan wurare da suka shafi cibiyar samar da kuɗaɗe na ƙasa, to babu yadda za a ji sunayen wato ainihin zahirin ministocin man fetur, albarkatun man fetur na Najeriya.
To yanzu a ɗaya kamun mu rufe shirin, za mu so mu ji shawarar da za ka iya bayarwa akan irin matakan da ya kamata a bi domin a ga cewa akalla dai an ƙoƙarin daƙile irin almundahana da ake da sunan man fetur, saboda tsohuwar matsala ce amma har yanzu an kasa wato da daƙile ta.
Wato Malam Aminu, shawara a nan ba nan kaɗai ba, shine duk wata hukuma cewa wadda ya sa hannu ya ɗebi dukiyar gwamnati.
Ya kamata a hukunta shi. Domin duk lokacin da aka samu ana hukunta wanda suka yi laifi, suka saci kuɗi kuma su dawo da kuɗin, za ka samu cewa na gaba ba za su sata ba. Domin idan ka lura cewa a Najeriya an mai da satar kamar wani ma abun ado ne. Domin mutanen nan suna sata kuma babu wani ma abun kyama. Domin wannan matatan man fetur ɗin, kamar da Mungadi ya faɗa, daga shekarun da aka yi, Malam Aminu, har yanzu nan kullum ana abin da suke kira turnaround maintenance, cewa za a gyara. Kuma ko da ana gyarawa, a sace rabin kuɗi, a ce wasu kuma an yi gyaran da shi, amma gyaran bayi da wani fa'ida, domin cewa babu wani abin da suke. Idan an zuba kuɗin an zo an gyara, Malam Aminu, sai ka ga daga baya sai a zo a ce ma ta lalace. Kuma kuɗaɗen na, Malam Aminu, da yawa kuɗaɗen ma a ciwo bashi, a zo kuma mutane a zo a sake, a yi sakankan mutane su sace, a ciwo bashi a zo a yi sakankan da kuɗin mutane su sace, su zo ci gaba da matsalar da muke tattauna a baya. Shine da shine za su zo kuma su shiga zaɓuɓɓuka, su ba mutane taro sisi a zaɓe su, kuma su ci gaba da mulki. To dole hukumomi su tsaya cewa mutumin da ya saci kuɗin gwamnati ya kamata a hukunta shi. Babu abin da ake kira wani plea bargain, cewa a yi yarjejeniya, ka saci biliyan 100 ka zo ka ba da miliyan ko 10 ko wani abu, sai a ce ka dawo da kuɗi. Shi yasa mutanen ba su kyaman su taɓa kuɗin gwamnati, kuma ka sata cewa a zo ma ana maka tarba a cikin al'umma cewa kamar ma ka yi wani abun a zo a gani. So saboda haka waɗannan abubuwa ne da ya kamata dole sai an gyara. Dole mutane kuma da malamai da hukumomi, dole kowa, idan yau mutum addininsa na Kirista ne ko musulmi ne ko mai, mutane suna rantsuwa cewa za su kare, riƙe amana, su kare dukiyoyin mutane, daga ba su a zo a sata. To dole mutane su gane cewa fa idan yau ɗin nan ka saci kuɗi, kwana nawa za ka yi a doron ƙasan nan, kuma za ka je Allah zai tambaye ka. Saboda haka dole a kiyaye satan kuɗin mutane. Kuma waɗannan guraren da kake gani, Malam Aminu, akwai mutanen da aka gayyata an ce an kama, EFCC ta kama, akwai da aka gayyata a majalisar dattawa da majalisar wakilai duka. Malam Aminu, waɗannan abubuwan duka labarai ne. Idan an yi labari yau, gobe kuma sai a sake fito mana da wani labari. Idan ka duba maganar sata da wanda ake tuhuma, tun wannan lokacin ana satan ana tuhuma, amma babu mutumin da aka ɗaure.
Kuma babban izina shine idan har aka kama mutane aka tabbatar da laifinsu, musamman wannan dukiya na ƙasa da aka sace maƙudan kuɗaɗe, bayan an tatse su an ga sun maido da kuɗin da za su iya maidowa, sannan kuma a yi amfani da hukuncin da ake yi a ƙasar China a harbe su, nan ne zai hana wasu su yi tunanin ma ɗaukan koda wato kwabo ne na dukiyar al'umma.
Ina ganin da wannan shawara ta Zubairu Idris Abdulrauf muka kawo ƙarshen shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Zubairu Abdulrauf ɗin, sai kuma a Rasan Kera a nan kusa da ni, sai Sha'ibu Mungadi. Ni Aminu Ɗahiru shirya na gabatar nake cewa da masu kallon mu sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Wutar Daji a dukkanin ranakun wato Talata da misalin ƙarfe 11. A dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10, sai kuma ranar Alhamis da misalin ƙarfe 11. Da aka a wannan tasha ta Third Eye ta shahara da gudan bincike da kuma nazari, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da haka nan ni Amin Ɗahiru nake cewa mu jima da yawa.